Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Abokaina, kamar yadda na muku alƙawarin cewa zan kawo muku bidiyon hasasiya, yadda ake gyara hasasiya da wasu abubuwan da ya kamata ka yi don ka gyara hasasiyan. Ko da kun san hasasiyan ya danganci daga yanayin wayanka, kun gane, saboda waya idan ya kasance kamar 20 frame, 30 frame, 40 frame yake nan, zan ce muku kamar hasasiyar su ba lalle ba ne ta iya tsayawa daidai da suke so. Dole sai sun kai same frame zuwa miya 20 frame. Ko da kana da 40 frame zuwa 60 frame, ba wai ba ka iya wasan ba ne da kyau, amma zan ci muku kamar da kuma bambanci akan miya 20 frame da kuma 40 frame da 30 frame da 20 frame, kun gane. Saboda zan ce muku misali, zan muku akan wannan telen da kuke gani, wannan sai wannan telen ta game ce sai wanda nake aiki da can ba. Zan ce muku da hasasiyar ta ganin ta nake normal, amma da mun zo muka yi gaba da gaba da mutum, kawai sai in ga ya kada. Kuma daga nesa sai in ga kamar hasasiyar ta bata iya tsaya ba. Amma da tsamu shiga cikin wanga in gwada muku komai da komai abin da ya kamata ku yi. Tamam, zan ce muku a lokacin nan, lokacin ina game da waccan wadda ta babba ce wajen 30 40 bosa, kun gane, inch. Wannan kuma 27 ko kuma 40 ce, kusan haka dai. Zan ce muku a lokacin nan wanga abu na me yake na hasasiya ta ina ganin tana tsayawa, amma kuma da mun yi gaba da gaba da mutum sai in ga wanga abu. Ko da na dawo ga wannan wanga abu, zan ce muku gaba ɗaya ganin nake kawai ba ɗaya ba ne, wallahi ba ɗaya ba ne, ba guda ba ne. Saboda zan ce muku abubuwa da dama wanda kamar ni ganin game yake ma kamar an bani shi ne kyauta, wallahi. Amma yau zan gwada muku komi da komi yadda ya kamata ku yi, da abin da ya kamata ku yi, da tsarin da ya kamata, da abubuwan da kuke yi na kuskure wanda kamar ya kamata a ce mutum ya bar yanzu, ko ya kamata a ce mutum ya wanga abin su. Tamam, na farko dai kun ga bindiga da ke nake riƙe da ita, wanga abu ce. In na ɗauki bindiga kuna ga ba ya motsa da kun gani. Amma da zarar na sauke bindigar, kuna ga yadda yake motsa, kuna gani. Shi yasa wannan matsalolin ne suke sa mutane da dama mutum bai san ya ne zai wanga abin shi ba. Idan har ka shigo nan wurin, yanzu kun ga wannan M4, kun ga yadda, ba M4 ba, kun ga M4 yadda hasasiyar take, amma kuma kun ga yadda kamar hasasiyar ta wadda kamar ta cikin parameter ita haka take ta cikin parameter. Kun ga yanzu ina ɗauki M4, za ku ganin wanga abin ya rage direct. Amma in na maida na ɗauki waccan bindiga, kuma kun ga ita yadda hasasiyar take. Kuma bindiga uku, abu uku kai suna aiki da hasasiya kowane kowane daban-daban. Kenan kun ga ba ɗaya ba ne. Shi yasa wani sai ya rikice ya rasa ma ne zai. Yanzu in na ɗauki M4, in na sauke ta, kun ga abin da yake kuma, kun ga yana da yawa. Yanzu mene za ka yi? Sai ka shigo nan wurin, ka shigo parameter. In ka shigo parameter, ka shigo nan, ka ga bindiga, ka ɗora bindiga a nan wurin. Kun ga ga M4 nan wurin, ga ta nan ta hau, kun gani. Kenan mutum sai ya goge ta, in ita yake so, ita kaɗai yake so gyara, ya gyara. Amma zan ce muku yana da kyau dai ku goge ta, ka fara gyara dukkan bindigogi, saboda idan ka ce M4 kaɗai za ka gyara, da ko lokacin da za ka sauka daga saman jirgi ba ka da M4 ya ne za ka yi? Da hannu za ka faɗa? Kun ga ba yiwuwa ka yi shi da hannu, sai dai ka maido wannan. Kamar ni zan ce ku ina aiki shi haka ba ku tsaya rufe wannan, saboda kamar kar bayanin yayi wahala ga wasu, kun gane. Ok shabab, kafin fara zan ci muku hasasiya abu huɗu ne mutum ya kamata ya gane. Idan ka gane hudun nan, kana iya ka maido su biyu. Amma zan ci muku da kuma ɓangare biyu, kuma ɓangaren gyroscope da kuma ɓangaren wanga, ɓangaren kamar ADS. Me ne ADS? Kamar shahawa da ake haka shine ADS, kun gane. ADS lens kenan, shine wannan. Kamar yanzu a ce muku wanda ba su aiki da gyroscope, bakin wannan kawai za su ganin, bakin ina yake, bakin haka kawai za a hito musu, ƙasa da na sama kawai za a hito musu. Kun gani ba aiki da gyroscope, kun gani a yake. Yanzu wannan menene wannan? Wannan shine kamar zan ce muku na motsawa. Ku tsaya ku gani. Kamar yanzu a ce muku motsa haka tun kan ka kai ga halbi, ko kuma tun kan ka kai ga riƙe bindiga, ko kuma duk ɗaya ne, ka riƙe bindiga da halbi da komi, amma tun kan ka kai ga halbi. Saboda idan na fara halbi, kun ga ba ya motsa, kun ga ba ya motsa idan na fara halbi. Amma idan ban fara halbi ba, kun ga yadda yake. Kamar shi a ce muku kamar sabko wannan da kake daga saman jirgi, a ce ka yi sauri ka yi bindiga, ka yi sauri ka yi wani wanga abu, shine wannan. Kamar sauri ka shiga ɗaki. Yanzu in yana sauri haka, kun ga ba yadda za a yi ka zo ka shiga ɗaki, ka san wannan ɗaki ne ka zo shiga, hukumi ne ka zo shiga. Ba yadda za a yi ka wanga abu, ka iya tabbatar da hannunka ya iya yin wannan aikin cikin sauƙi. Amma idan ka rage shi yadda kake son ka yi aiki da shi, yanzu ni kun ga ina aiki da shi ƙasa ga Yadda ku kuke aiki da shi. Yanzu ni kun ga ina aiki da shi kamar haka, wani yana aiki da shi haka, wani yana aiki da shi haka, wani yana aiki da shi kaɗan, wani yana aiki da shi da yawa. Amma ni ganin cewa kwamfuta ce gare ni, mouse yaƙin nan yana ya isa ya ishe ni don abin da zan yi. Ina ajiye shi 10, tamam, na ajiye shi 10. Kun ga yanzu haka in na sauko daga saman jirgi, kamar yanzu in zo in ɗauki kaya, in zo in yi mine, in zo in yi mine, duka yana wannan yana mun, kun gani. Saboda ba sai na tsaya na motsa da yawa ba, ba sai na tsaya na yi wani kamar idanuna sun gaza, hannuwana sun gaza gane ina ne na dosa, kun gane. In ɗaki ne za ni shiga da sauri, za ni ganin cewa na yi sauri na shige shi. Na iya kamar ina iya tabbatar da hannuna haka ya zo, na zo na shiga. Amma in yana da wanga abu da yawa, kun ga ba yadda zan iya tabbatar da hannuna cewa ina ne nake so in shiga ko kuma inda nake so in shiga na iya shiga shi, kun gane. Ba yiwuwa. Sai na biyu, ku riƙe dai wannan tun kan a kai ga halbi ne wannan dukansu. Wannan na fara tun kan a kai ga halbi. Wannan wajen ku kamar zan ci muku wajen gyroscope za ku ganin shi sama, wannan kuma wannan wajen gyroscope za ku ganin shi sama daga faran kenan. Shi kuma wannan kamar za ku ganin shi daga ƙasa. Yanzu da kowa wanda kamar wanda suke aiki da PC suna iya cire wannan don su yi aiki da wannan da na sama kaɗai. Amma ni da yake ba ina sabon koyo ne, ina son kamar komi ya zamana min ne da nake so, kun gane. Ba wai yadda kowa ke ba ne zani, kamar yadda ni nake so ne zani. Ni ba ma sani na ɗora, na mance ban ɗora wanga abu Mi 20 Prime. Ban san ko ya ake yake sauka, amma dai na mance ban ɗora shi. Na kun san ko menene? Zan ce muku shi kuma wannan na biyu, kamar in ce muku ku tsare magana, ni ma kaina na mance wannan ne. Amma dai wannan yana da alaƙa da ku tsaya in hidda hassasiya, in hidda scope ga. Yana da alaƙa da scope. La, ba da alaƙa da scope. Wannan shi ne yake da alaƙa da shi. Wallahi na mance shi. Yana da alaƙa da wannan. Wannan ne a shi wannan. Kun gan shi wannan. Wannan shine, ku tsaya gani, motsa ya zai diya. Kun gani? Motsa ya zai diya. Ga wanda ba su aiki da shi suna iya kamar su maida shi zero ma ɗaya ne. Wanda ba su aiki da shi wannan abun ga yanan wurin. Wannan T ga ni ba na aiki da shi, ba ruwana da shi. Ko da na bar shi haka ko da ban bar shi haka ba ɗaya ne. Kun gane? Ban sani ba ko ina danno shi bisa kuskure wataƙila in ga kamar ya mana abin da ba ni so. Yanzu mu je na gaba. Na gaba shine na wanga abu. Ban sani ba wannan, na san diyan kusan san wannan abubuwa. Wannan idan na rage shi, wannan guda biyu dai kun ga wannan tun kan a fara halbi kamar sabko da ake daga saman jirgi, wannan hayaniyar da ake ciki da sauri mutum ya shiga nan, ya shiga nan, ya shiga nan. Wannan shine wannan, kun gane. Shi kuma wannan na uku kowa ya san shi na scope red dot. Wannan duka wannan na saman nan tun kan ka kai ga fara halbi, yadda kake so ka tsara su haka nan za ka tsara su, kamar yadda kake jin daɗin su, yadda kuma kake ganin za ka iya motsa da sauri, za ka iya lanƙwasa da sauri, za ka iya saita mutum da sauri, shine za ka saita shi. Kamar yanzu a ce muku wannan na scope red dot, idan na maido shi haka, kun ga yanzu a ce muku ga scope na red dot wannan. Yanzu a ce in na buɗe scope, kun ga haka baya motsa da yawa kuma kun ga, amma idan na haka haka motsa zai da yawa yadda ba na zato. Kenan kun ga a haka ba ni iya saita mutum in iya saita shi kai tsaye har in iya harbin shi. Amma idan ka fara halbi kuma tsayawa zai ku tsaya gani. A wanga abu ya ƙare. Kun gani idan na fara halbi, amma da zarar ina ƙara halbi za ku ganin ya sauka direct, saboda kamar kaɗan ka motsa, kaɗan ka motsa shi, kun kaɗan ka motsa shi yana wanga. Kenan me za ka yi? Sai ka je ka rage shi yadda kake ganin kai za ka iya aiki da shi. Ba wai yadda wani ya yi ba, yadda kai kake ganin za ka aiki da shi. Kar ku yi amfani da ni yadda na yi, ku yi amfani da yadda ku kuke iya aiki da shi. Ni ina aiki da shi akan ɗaya, biyu zuwa uku, amma ku wataƙila yana iya kaiwa kusan 30, 20 zuwa 15 zuwa wani wanga. Kenan yadda kake ganin kamar hannunka za a iya motsa shi, za a iya motsa shi. Wannan ba gyroscope ba ne, hannunka za a iya motsa shi. Shi na gyroscope shi ma can wani yadda kake ganin kamar yadda kake ganin za ka iya motsa wanga abinka, za ka iya motsa salularka, shine za ka yi. Yanzu mene na gaba wanda za mu yi? Wannan mun ƙare shi na scope na red dot scope, wannan red dot, wannan ɗan ƙarami. Sai wannan scope ne wanda kowa ya tsane shi a duniya, wannan scope yake. Zan ce muku wannan scope yake kusan duk in na shiga mode, duk in na shiga me yake, duk in na shiga game, wallahi in na gan shi sai na ji haushin shi. Ba ya da wani amfanin duniya da na lahira. Yanzu mene ya kamata mu yi? Shi ma idan kai shi ƙarshe ka zo ka buɗe shi, ina scope yake? Ba ina ɗauke scope duka, na ɗauke su. Yanzu sai in zo in danna B, ina danna B sai in danna control. Yanzu ga yanan wurin, ga yanan scope ne. Yanzu idan na buɗe shi kun gani, amma da na fara halbi tsayawa zai. Kun gani? Na ina buɗe shi bani, yanzu kun ga haka bani iya, kamar a ce muku mutum ne wannan, bani iya saita shi haka. In iya saita shi har in iya gane cewa Ba ni iya saita shi da wahala ne. Kenan da kai za ka iya saita shi hakan ne za ka bari. Sai ka maido shi yadda kake ganin kai za ka iya wanga shi. In tsakiya ne, in ma nan ne, in ma nan ne, in ma ina ne, in ma ya za ka mai shi dai wannan tun kan ka kai ga fara halbi, ku lura, tun kan ka kai ga fara halbi ne za ka wanga abin shi. Kamar shi wannan tun a kai ga fara halbi, kamar saitawa da za ka mutum da hannunka wanda za ka ja haka ka ja da hannunka. Ina yin kashi biyu biyu ne nake aiki da shi, ina yin bar shi haka nan. Shi ma haka wannan scope yake uku, haka nan za ka zuwa ka mai scope huɗu, haka nan za ka zuwa ka mai scope biyar, shidda, haka nan za ka zuwa ka mai scope takwas, haka nan shi ma za ka zuwa ka mai. Yawanci mutane suna barin shi ne kamar 10 zuwa 5 zuwa wani wanga. Amma ni da yake ina aiki da BC ne, ina iya motsa da sauri ko kuma motsa da nake ganin kamar ta mini icce za na bari, kun gane. Sai mu zo ga babban wannan, shine wanda mutane da yawa suke wanga. Wannan mene ya kamata mu yi? Wannan sai ma mun je mun ɗauki abubuwan da za mu haɗa bindiga da shi yadda za ta tsaya da kyau. Na farko muna da wannan technical wannan, sai wani wanda suke da kyau wannan, la ba shi ba, wannan shine. Sai kuma da kwai abin da ya rage guda ko yana nan wurin, shi gudan da ya rage angle, la ba angle ba, wanda ya rage yau ga nan compressor sunan shi komi. Yanzu sai mu je mu diba mu gani, za mu ɗora su ga bindigan mu. Ok, wannan mu sauke shi, ba shi muke so. Tamam, ina wanda muke so? Wannan shi muke so. Kenan kun ga wannan guda ukun su ne nake aiki, su ne wanda suke tsaye da bindiga ta zauna lafiya lau, ba wani rigima ba komai. Yanzu a ce muku wanda suke halbi gaba da gaba, wanda suke yawan gamuwa da mutane gaba da gaba, wannan wajen inda za na muku bayani ne dalla wanda ya kamata a ce kun fahimta. Zan ce muku kamar yanzu wasu suna iya su sa wannan abun yayi yawa. Matsalan yanzu a ce ka zo kana halbi gaba gaba da gaba da mutum, kana iya taɓa wannan abun kaɗan, ku tsaya ku gani. Yanzu a ce mutum ya zo gabanka, kana iya kana fara halbi kawai ga bindigar ka haka. Kana fara halbi, saboda zan ce muku kamar tun kan kai ga fara halbi za ka ganin bindiga lahiya lau take. Kamar yanzu a ce muku haka wajen saita kana ganin cewa saita lahiya lau yake ba wani wanga, amma kana fara halbi kawai za ka ganin bindiga ta koma ta yi wani wanga. Mene maganin shi? Kenan sai in ce muku da yawa mutane suna kuskure, suna ɗora shi da yawa wannan. Wannan suna sa shi da yawa. Shi bismillah ba wannan ba, wannan. Wannan suna sa shi da yawa. Shi kuma wannan zan ce muku abu ne wanda kamar kana taɓo shi kaɗan za a iya wanga, za a ɓata ma kan fight ɗin da kake da wani. Kun yi gaba da gaba da mutum, kana taɓowa kaɗan, kana fara halbi kawai za ka ganin bindiga ta yi wani, me yake bindiga ta wani karkacewa ta wani wanga. Kenan sai ka rage shi da kai za ka iya taɓa shi da sauri. Ni ina iya aiki da shi akan kusan 7 zuwa 6 zuwa ina aiki da shi 6, saboda kamar ba sai na wani motsa da yawa ba in muna fight da mutum, saboda kamar ina ganin cewa ina iya motsa da kyau. Kun gani? Hassasiyar ta ba ta da sauri, amma kamar ni ina jin daɗin ta haka saboda ina koyo ne, kun gani. Yanzu sai na gaba, wannan shine na fight wanda ake fight gaba da gaba, ku zo ku yi bugu da bugu da mutum. Wannan shine. Sai kuma na gaba wannan wanda na muku bayani akan cewa wannan ba ruwana da shi, wannan wanda kamar ka yi manzur awwal, kun gane. Shi ma wannan shine, shi wannan ba mu da alaƙa da shi, ba mu yin bayani kan shi saboda kan bidiyon ya tsawo. Sai wannan red dot, shi ma haka ne, za ka zo ka mai yadda kama wancan, ka ɗana shi ka ga ya ne yake. Shin kana iya harbi da shi? Kamar a ce muku idan ka buɗe scope, ku tsaya in mai da scope wanga, ina ma yake. Yanzu idan na buɗe scope, kun ga ba ya komi na wura, amma ina fara halbi zan ce muku sama za yi. Kun gani? Ina fara halbi yayi sama, ba ya iya tsaya, ba ya tsayawa saboda na riga na wanga abin shi. Yanzu ko na saita mutum, ina fara halbi, kun gani? Ina fara halbi za yi wanga abu. Kenan mene maganin shi? Ka saita shi da kake ganin kai za ka iya wasa da shi, ba wai yadda wani za a iya wasa da shi. Wannan ga yanan wurin, wannan shine. Sai in saita shi da ni nake ganin za na iya wasa da shi. Shin haka ne nake iya wasa da shi? In na ji ina jin daɗin shi, in na je na gwada na ga ina jin daɗin shi, kenan sai in bar shi haka nan. In haka ne, in na ji ina jin daɗin shi sai in je in gwada. In haka ne, in ma haka ne, in ma dai ya ne kake jin daɗin shi sai ka je ka gwada. Ni ina jin daɗin shi ne akan biyu, kenan biyu za na barin shi, kun gane? Kenan ba wai yadda wani ke jin daɗin shi ba ne za ka wanga, yadda kake jin daɗin shi ne za ka bari. Yanzu a ce kun gani, ni haka nake jin daɗin shi, kenan haka za na barin shi. Su ma sauran scope yake haka. Yanzu a ce muku scope ne, ban tsaya in yi bayani kan shi saboda haushin da yake bani. Muna iya mu wuce shi, kana iya kai shi haka, kana iya kai shi haka. Da yake ba ma da amfani, in ma ƙarshe kai shi dai ɗaya ne, saboda ba wani amfanin shi za ka ci ba.
Da shi da babu shi ɗaya ne. Ni ƙwara ma babu shi. Sai scope 3. Scope 3 kana iya kai shi ƙarshe. Kana iya kamar shi kamar yadda kama wancan wannan red, wannan red, wannan kamar yadda kamai kinan kana iya kamar wanga abu, kana iya kamar shi ƙarshe, kana iya yadda kake jin daɗin shi haka nan zaka bar shi. Amma da yake ina jin daɗin shi haka sai tana tsayawa. Wataƙila kai taka ba tsayawa haka nan, ni kuma tawa tana tsayawa. Kinan kun ga ba ɗaya ba ne. Kun gani? Ni tawa kun ga a ce muku haka wannan scope 6 da scope 3 dai kusan ɗaya ne idan ka rage shi. Kun ga haka a ce muku haka, ni kun ga ina jin daɗin shi haka. Za ku gani. Kun gani ina jin daɗin shi haka, ina ganin cewa eh haka ne ya yi mini, kenan haka nan zani barin shi. In ban jin daɗin shi sai yanzu ina ga yana yin sama da yawa, kenan na san mene maganin shi. Idan scope yana yin sama, maganin shi kamar ka ƙara, ka ɗan ƙara shi, shi za ya barin saman nan. Idan kuma ka ga yana yin kote da kote da kote, kenan sai ka ɗan rage shi, kamar shi ke sa wannan wanga abu nake so. Yanzu a ce muku haka na ƙara shi, idan na buɗe scope, kun gani? Kun gani haka zan ce muku yayi yawa, kenan sai in zo me ya kamata in yi, sai in zo in rage. Wannan na ƙara shi galgalan. Yanzu a ce muku wannan, yanzu idan na kai shi ɗaya, zan ce muku yanzu scope yake, kun ga sama zaya. Kun ga sama zaya ringa yi. Mene maganin shi? Kenan ina yin je in ƙara shi yanzu in kai shi biyu yadda za ni ganin kamar ya tsaya min daidai. Yanzu in kuka lissafi da wannan mouse yake, idan ina halbi in dai scope ya kamar ya watse ya yi kaɗan ƙwarai, kun gane, idan ina halbi dole sai na jawo mouse yaƙin tun daga farko har kusan ƙarshe. Kenan kun ga wannan baya da amfani, saboda da kwai lokacin da wataƙila in bugo wannan bangon, wataƙila in bugo wannan. Idan na ce za na bar hasasiya ka ta yi kamar ta ɗan yawa kaɗan, kun gane, dole sai na kai shi biyu yadda abin za ya ta daidai. Sai yanzu in kai shi biyu. Ga mai da wannan shi ma haka akan scope mai wahala, scope arba. Wannan shi ma scope ne wanda zan ce muku mutane da yawa ba su san aiki da shi, kuma wasu suna son aiki da shi. Ga wanda suke da kamar waya mai ƙarfi ko kuma kwamfuta mai ƙarfi suna aiki da shi, amma wanda ba su da kamar kwamfuta mai ƙarfi, saboda tsayawa ka jera hasasiyar shi yana da wahala. Yanzu idan mun kai shi haka, muka ce mu zo mu buɗe scope, muka ce mu zo mu buɗe scope arba. Yanzu in zo in yi haka. Kun gani yayi yawa, yayi yawa, ba yayi yawa. Ga na tsaya na saita mutum haka, na tsaya na saita shi, amma ina fara da kun ga ya riga ya yi ƙasa. Mene ya kamata in yi? Sai in je in rage shi yadda za yi min daidai. Kun gane? La, ba wannan ba. Gaba ɗaya na wanga abu wallahi. Yau sai in je in rage shi yadda za yi min daidai. In haka ne za yi min daidai, kenan in na je na gwada na gani ya min daidai, sai in bar shi. In ma ba haka ba ne, sai in wanga abin shi. Ni yana min daidai akan biyu. Kenan biyu za ni barin shi. Kai ban san nawa ne za yi ma daidai ba. Yanzu a ce muku in gwada cewa in gwada wasa da shi akan biyu. Za ku gani. Wancan za hasasiyan ka tsaya, amma matsalan sai an je cikin wasa ne za a gane cewa eh lalle hasasiyan ka bata wanga ba. Dole sai ka tsaya ka aje hankalin ka, ka iya wasa da ita nan, kanan za ka iya zuwa can cikin wasa ka ci ribar ta. Amma in dai baka wanga abu ba, ba yadda za ka iya kamar ka iya ci ribar ta idan baka yi training a nan ba. Dole training yana da muhimmanci, kun gane. Yanzu a ce muku wannan. Da kuwa wanda kamar in scope nasu ya watse ƙwarai, kawai haka ne irin wannan halbin ne za su yi wanda kawai haka, kamar yanzu a ce muku haka mutum ya haka ya saita kana ya halbi. Wannan halbin zan ce muku yana kawo headshot da yawa idan har scope ɗinka kamar yana da ɗauri, kamar yana da ka yi wanga abin shi kaɗan, kun gane, yana a ɗaure kenan da yawa. Idan kai halbi irin wannan halbin wanda kamar ake yi na haka, wanda wannan halbin zan ce muku yana kawo headshot da yawa. Sai scope na gaba, scope me yake? Scope sitta. Scope sitta shi ma kana iya ƙara shi, kana iya rage shi yadda kama wancan haka nan za ka mai. Shi ma wannan haka za ka mai. Ni kun ga scope sitta ban sani ba ni yawan aiki da shi, amma dai yana da kyau ka saita shi, kun gane. Yana da kyau ka saita shi saboda da akwai lokacin da za ka mancewa cikin fight haka, ka mance. Kana iya aiki da shi haka, amma zan ce muku ba wai yadda kai ke so ko kuma kana aiki da shi haka. Wannan shine bakin bayanin da na zo in muku, amma zan ce muku ga masu gyroscope su ma yadda suka ga na yi wannan, yadda suka ga na musu wannan misalin akan wanda ba gyroscope ba, su ma ga gyroscope haka nan za su zuwa su gani. Na sama shine wanda kamar kana sabkowa daga mode, kamar juyawa nan za ka ringa yi.
Juya da za ka ringa yi da waga tun kan ka fara halbi. Juya ne za ka ringa yi, wannan shine na sama. Na ƙasa shi kuma shine na kamar setawa ta gaskiya wadda kamar in ka fara halbi, kun gane. Na sama tun kan ka fara halbi, na ƙasa kuma in ka fara halbi. Kenan idan ka zo ka seta na sama wannan, yanzu a ce ka seta na sama wannan haka, ka seta shi, sai ka zo ka seta na sama wancan, ko kuma ka zo ka seta wannan, kanan ka je ka bi su layi layi. Kana iya ka yi ƙetare idan ka gane abubuwa da dama, kana iya ka yi ƙetare. Wannan su ne kamar na taɓawa wanda za ka taɓa ka ringa ja, ka ringa ja, ka ringa shan kwana, ka ringa yin hagun da dama, su ne wannan. Su kuma wannan su ne kamar in ka fara halbi, kamar yanzu kuna fight da mutum, wannan motsa da za ka ringa yi da sauri haka, ko ka ringa alalanga, ko ka ringa wanga abu, yadda dai za ka kada mutum. Idan har ba su gyaru ba, ba yadda za a yi kai kada mutum. Kun gane? Kuma yana da kyau ka tabbatar cewa kana aiki da wannan abubuwan, wannan guda uku nan su ne wanda zan ce muku ga bindiga ba abin da ya yi su. Ba abin da ya yi su kamar tsaye da bindiga kamar haka. Ba abin da ya yi su ne, kun gane. Wannan shine bakin bidiyon mu. Idan ba ku gane wani abu ba sai ku mun bayani, saboda zan ce muku bidiyon tsawo zai da yawa. Kun gane? Na gode, kar ku manta like da comment.